Waɗannan matasan guragu na yin wasan motsa jikin ne don samun lafiyar jikinsu da kuma nishaɗantuwa gami da ɗebewa kai kewa kamar sauran al'umma masu motsa jiki.
Dalilin wannan wasanni shine mutanenmu su ma su ringa hitowa suna damawa na kowane ɓangare, sannan kuma suna motsa jikinsu, jikinsu yana ƙara samun lafiya, sannan kuma yana ɗaya daga cikin wa'anda suke tsare martabar jihar Katsina, tunda wannan tim akwai shi ko ina a faɗin Najeriya.
Shi dai wannan wasan ƙwallon guragu na da bambanci matuƙa gaya da na masu ƙwallon ƙafa a wasu.
Idan ana cikin ƙwallo ka ɗauke ta haka, to shine foul. Amma duk irin yanayin yadda za ka buga ƙwallo ko kuma ka yi amfani da ita, to ba foul ba ne ba.
Sai dai wasan ƙwallon guragu wasa ne da ke da wuyar alƙalanci, abin da ya sa dole sai wanda ya karatunsa ke yin alƙalancin.
Wasan ka gan shi kamar kana kallo zaka tunanin zaka iya, to amma idan ka shigo ciki, kamar yanzu wannan busa wannan wasan da kaga ina yi, ina coach din su, to ya kamata a ce ga referee wanda zai busa mana, ni kuma as a coach in tsaya in tafiyar da su. To amma saboda haɗarurrukan ko kuma in ce matakai da wasan yake da shi, wanda lalle mutum in bai karanta dokokin shi ba, to ba lalle ne ya iya tafiyar da wannan wasan ba a matsayin shi na referee ya busa.
Sai dai waɗannan matasan guragu da ke wasan motsa jiki na ƙwallo a cikin birnin Katsina na da wani ƙalubale, musamman ma na kariyar jikinsu lokacin da suke gudanar da wasan.
Kalubalen da gare shi shine wato na rashin kayayyakin aiki na zamani, kayayyakin aiki da kuma abubuwan da za su hana mana jin rauni, abubuwan da za mu sanya ga jikinmu da sauransu. Sai kuma abubuwa na zamani kamar irin su akwai wani moto da ake amfani da shi, to mu ba mu da shi. Sannan kuma hawan ƙalubale shine wani lokaci mutum yakan iya jin rauni ko kuma ya faɗi ko makamancin wannan.
Wasan motsa jiki wasa ne da masana kiwon lafiya ke yi kuwar jama'a su riƙa yi saboda mahimmancinsa ga lafiyar jiki da kuma kare kai daga kamuwa da wasu cututtuka, kamar yadda waɗannan guragu ke azamar yi